Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Zara, wallafar matar Abdul Mai Kosai. Mahmud da ke tsaye sai ya ji kawai ya daga idanunsa ya kalli sashen da Ramadan yake. Daidai sanda Ramadan din ya buɗe idanuwansa, sai kuwa suka sauka akan fuskar Mahmud da ke tsaye yana kallon wajen. Tsaki ya ja ya soma tattakawa yana barin wajen. Wani murmushi Mahmud ya saki mai tattare da wasu ma'anoni daban-daban, saboda yana yawan kama Ramadan din yana kallon Zara ta nan. Idan ya tabbatar sun haɗa idanu sai ya waske ya bar wajen. Kwanan Zara 5 ta ce gida za ta koma, tunda zaman Fahima a nan ɗin ba na ƙare ba ne. Ita kuma ba ta jin za ta iya ci gaba da zama a gidan mutane tana ƙara musu nauyi. Anti, don Allah ki taimaka ki haɗa min haɗaɗɗen kofi, zan kai wa babban yaya yanzu, cewar Zaituna tana latsa waya. To ke kuma me kike yi, ba ke yace ba? Salon ki saka mutum aiki kawai ko? Cewar Anisa tana hararar Zaitun. To ina ruwanki Sa'idinawa? Zaitun ta yi maganar tana makawa Anisa harara. Wallahi babu ruwana kam. Allah ya sa idan kin kai masa ya watso miki shi a fuska. Bakin ki ya sari ɗanyen kashi. Ita dai Zara dariya ta saki kaɗan, bata ma san akan wa suke maganar ba. Duk da tana yawan ji suna yi wa sunan shakiyanci, musamman idan akan shan kunu ne da waskewa ko kuma horo ko tsare gida. Kofi ɗin ta haɗo ta miƙa wa Zaitun, ai kuwa ta karɓa tana godiya ta fice daga ɗakin. Da sallama ta shiga falon nasa, yana zaune kan kujera mai cin mutum ɗaya. Janyo tebur ɗin da ke gefen kujerar ta yi, ta ajiye masa kofin da ke ɗauke da tafasasshen kofi ɗin. Bata tsaya jin cewarsa ba ta fice daga falon. Kamshin da yake dukan hancinsa ne ya sa shi miƙa hannu ya ɗauki kofi ɗin ya kai bakinsa. Bai san sanda ya shanye kofi ɗin ba, yana jin bai ishe shi ba, amma kuma ba zai iya sake zaman jiran a haɗo masa wani ba, saboda yana da aikin da zai je ya yi. Haka dole ya haƙura ya miƙe don kimtsawa ya fice. Haba yaya Zara, sai ka ce ana korarki? Dan Allah ki bari sai an jima mana. Sannan ma baba ya dawo sai mu je ku gaisa. Dama Allah yana ta tambayar mu, wai yaushe dai za mu kawo masa ke ku gaisa, tunda mun cika shi da surutunki. Anisa ce ta yi maganar a shagwabe. Murmushi kawai Zara ta yi, amma ba ta jin za ta iya bari sai an jima ɗin. Don haka ta dube su ta ce, kuma daina kashe murya don in ji tausayin ku, yanzu nan zan wuce insha Allah. Ai shikenan, to mu je ki wa mama sallama, dan na ce mata yau zaki wuce, kuma ta ce tana son ganin ki. Wannan karan bata yi magana ba, sai dai bata Musa mata ba. Ta zara mayafinta ta bi bayan Zaitun da ta yi maganar tana ficewa daga ɗakin. A falon ƙasa suka iske mama zaune tana cin tufa, ganinta ya sa ta ajiye tufar tana murmushi. Lale maraba da ‘yata ta kaina, don ita har ga Allah jin Zara take har cikin ranta. Murmushi Zara ta yi tana durƙusawa tare da gaisar da mama. Ina yini mama? Lafiya kalau alhamdulillah. Tashi ki zauna kin ji? Mama ta yi maganar tana bawa Zara umarnin zama akan kujerar take kallanta. Da ƙyar Zaran ta miƙe daga durƙusan da ta yi, ta so noƙewa amma maman ta nuna sai fa ta zauna. Ashe yau zaki wuce shine ko sallama babu? Da ban ce ma ina son ganin ki ba, da ba zan sake sanya ki a cikin idanuna ba kenan. Cewar mama tana ɗan murmushi. A'a zan shigo daman, cewar Zara tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Gyara zamanta mama ta yi tana sake kallon Zara kafin ta ce, dama wata magana za mu yi da ke, ina fata kuma maganar tawa ta samu karbuwa a wajenki. Insha Allah ki faɗi koma menene kike so mama zan yi miki, matuƙar bai fi ƙarfi na ba. Bai fi ba Zara ta ɗan ja numfashi kana ta ci gaba da cewa, alfarmarki nake nema, dan na riga da na yi dukkan wani bincike a kanki, hatta da antunku na tambaya ta tabbatar min da cewa baki da igiyar auren kowa a kanki. Dan Allah Zara, zaki auri ɗana Ramadan? A matuƙar bazata ta ji saukar wannan maganar cikin kunnuwanta, ko kaɗan ba ta taɓa kawowa wannan maganar mama za ta zo mata da ita ba. Aure, auren ɗanta kuma? Anya kuwa ta san me mama take faɗa kuwa? Na san kina da tarin tambayoyi masu yawa a kanki, amma dai dan Allah ki dubi magana ta da kyakkyawar manufa. Zara zan baki labarin Ramadan ɗana da kuma irin matan da ya aura. Nan ta shiga bata labarin ko wane ne Ramadan da yanda yake rayuwa. Wannan shine ɗana, mun jima ni da mahaifinsa muna masa addu'ar samun mace ta gari. Wallahi Zara ba zan ɓoye miki ba, tunda na ganki na jikin kwanta min a cikin zuciyata. Ina jin kuma kamar ke ce zaki share hawayen da ke zuba a saman fuskar Ramadan. Na yi addu'a ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, akan Allah ya kulla alaƙa tsakaninsa da ke idan har ke ɗin alkhairinsa ce. Na yi addu'a akan in daina jinki a raina idan har ba za ki zama mallakinsa ba, amma na kasa. Sai ma sake jinki da nake yi a cikin zuciyata. Ki je ki yi nazari, ba zan yi Yi miki dole ba, amma ina miƙo ƙoƙon barata a wajenki, don girman Allah ki tallafi rayuwar ɗana. Gaba ɗaya ji ta yi ta rasa nutsuwarta, bata san inda ma take jefa ƙafafuwanta ba. Ikon Allah ne kawai ya kawo ta sashen anti. Da ƙyar ta iya sake cirar ƙafa ta shiga ɗakin anti da ta aiko Anisa ita ma tana kiranta. Sanda ta shiga, antin na zaune kawai, sai ita ma ta nemi waje a ƙasa ta zauna tana sake gaisar da antin. Ta ce, na so a ce kin zama sarkata da gasken gaske, saboda na jima ina yi wa Mahmud kwaɗayinki, sai dai Allah bai kaddara hakan ba. A yanzu ma bana bakin ciki Zara, domin dukkan abin da ya shafi mijina to ni ma ya shafe ni, kuma dukkan abin da zai shafi mama da zuri'arta abin so ne a wajena. Don Allah ki amincewa buƙatarta, ki auri Ramadan, ki tsamo mana shi daga cikin halin da yake ciki na rashin kwanciyar hankali. Dan zuƙar numfashi ta yi sannan ta ce, wallahi Zara, babu macen da za ta auri Ramadan ta koka da shi, domin shi nagartaccen mutum ne wanda ya dace a ce kowace ɗiya mace ta mallaka. Ina yi miki kwaɗayinsa, na san ba zai taɓa wulaƙanta ki ba. Shawara nake baki akan ki amince da aurensa, don haka ki je ki yi tunani, ki yi nazari da kyakkyawar zuciya. Idan kin amince sai a yi wa iyayenki magana domin a nema masa aurenki. Kar ki damu da Mahmud, domin shi a yanzu ya samu wacce zai aura. Zai auri ƙawarki kuma ‘yar uwarki Fahima. Ba zaɓi na yi masa ba, shine ya zaɓa da kansa ya kuma sanar min. Ko da na yi masa magana a kanki sai ya ce shi ba son ki yake yi ba, dama yana yin haka ne don ya yi wata jarrabawa akan wani abu da yake hasashe, kuma ya samu duka amsoshin da yake da buƙata. Shi ya sa ma ko da kika ce masa ba kya son sa bai ji komai a ransa ba. Ta ɗan numfasa kafin ta ci gaba da cewa, tashi ki je kin ji, zan saka Habu driver ya kai ki anjima. Bata Musa mata ba, ta miƙe ta fice daga ɗakin nata. Ɗakin Anisa ta faɗa, wanda shine ta sauka a ciki take kwana ita da Fahima. Kan gado ta haye tana sauke numfarfashi. Me yasa abubuwa suke zuwar mata a cikurkuɗe? Tabbas ba za ta iya rama halacci da rashin kyautatawa ba. To amma idan ita ta amince shi fa, shin zai so ta ne ko kuma yana ma son ta ne? Kai, anya kuwa za ta yarda ta yi wannan gangancin? Aka su Zaitun suka shigo suka same ta. Jin muryar Zaitun cikin kunnuwanta ya saka ta kallanta. Allah dai ya kaddara haɗuwarki da baba kafin ki tafi, dan gashi can ya dawo yanzu. Kakalo murmushi ta yi kafin ta ce wa Zaitun, kawai kuma daga dawowarsa sai na je na dame shi? Haba Zaitun, ai kin ga bai huta ba. Cap, ki ji yayarmu da wani zance, ai wallahi in dai baba ne babu ruwansa shi kam, cewar Anisa. Duk da haka dai zan je mu gaisa, amma sai ya huta kam. Kika ce kuma yanzu nan zaki tafi? Zaitun ta tambaya. Sai an jima, anti ta ce in jira Habu ya dawo daga aiken da ta yi masa sai ya ajiye ni. Okay, Zaitun ta faɗa tana juyawa. Sai da suka shafe kusan mintuna 40 kafin suka yi mata rakiya zuwa ɓangaren baba. Kyakkyawan dattijo farisal ta gani kishingiɗe, sallamar ce ma ta sanya ya ɗan tashi yana zama, fuskarsa cike da yalwataccen fara'a yake musu lale, lale maraba da diyata wacce ake ta yi min rowarta. Maganarsa sai ta ji gabanta na faɗuwa saboda sak irin wata murya da ta taɓa haɗuwa da ita. Idanuwanta ta ɗago a hankali ta kai kallonta kansa, ba wanda take hasashe ba ne. Sai dai shi ma wannan ɗin a bazata ta gan shi, ba ta taɓa kawowa za ta sake yin ido huɗu da shi ba. Mutumin da ya taimake ta daidai gabar da wasu 'yan iska suka cin mata suna sanya ga rigar mutuncinta. A karo na biyu kuma da ta sake haɗuwa da shi ya samo asali ne daga wallet ɗinsa da ya yar a lokacin da yake fitowa daga banki, ita kuma tana ƙoƙarin shiga, shine ta ɗauka ta kai masa. Ai kuwa yayi ta zuba mata godiya yana shi mata albarka. Ƙarshe ma dai abin da ya kai ta shi ya tsaya mata aka yi mata komai. Daman gyaran account za a yi mata. To kasancewarsa wani babba wanda mutanen bankin ke girmamawa yasa aka yi mata komai a take. Ƙaraso mana diyar albarka, muryarsa ta yi nasarar dawo da ita daga duniyar da ta shiga. Tunda ta shigo ya ɗora idanuwansa a kanta ya gane ta sarai, shi ma murmusawa kawai yake yi. Ya jima yana sake addu'ar Allah ya haɗa shi da ita. Saboda wani hasashe da ya zauna daram da ƙau a cikin zuciyarsa, ya yi addu'a har da istikhara akan abin, sai kuma yake jin zaman abin a cikin zuciyarsa, wanda ya yi bincike ta bayan fage ba tare da saninta ba da kuma danginta ya gano kowace ce ita. Ashe ma ɗiyar da na jima ina nema ce ɗiyar tawa, ya yi tambayar yana ‘yar dariya irin tasu ta manya. Ina yini baba, Zara ta faɗa tana sunkuyar da kanta ƙasa. Lafiya lau ɗiyata, ya gida ya mutanen gida? Kowa yana lafiya, ta bashi amsa a tausashe. Ai ana ta yaba min ki, ana zuzuta min girkin ki, har dai nace a kawo min abincin na ɗanɗana. Ai kuwa da naci sai na ji ashe ma mata na ba su iya komai ba. Ya ƙarasa da wata ‘yar dariya. Murmusawa kawai ta yi, tana ji yana sallamar su Zaitun da suke dariya. Ita kuma yana kallon ta tare da farta. Na yi farin ciki sosai da na ga ashe ke ce ɗiyata. Dama ina ta so in je har gidanku in neme ki, ki yi min wata alfarma.
Da sauri ta ɗago idanuwanta tana sauke su akan fuskar baba. Ƙwarai ɗiyata, so nake na roƙe ki alfarma, ban sani ba ko za ki iya yi min ita ba. Ka roƙe ni ko ma menene zan yi maka shi matuƙar bai kauce wa addini ba ko kuma bai fi ƙarfi na ba. Zara ta faɗa muryarta a sanyaye. So nake na roƙe ki alfarma ko za ki iya haɗa jini da ɗana. A matuƙar ba zata ta ji kalamansa, sai kawai ta ji jikinta ya ɗauki kyarma. Kar ki ji nauyi ko kunyata akan wannan zancen ɗiyata, kar kuma ki duba alaƙar ta haɗa mu da ke a baya. Ina roƙonki ne a matsayina na mahaifi mai nema a wajen wani. Yayi zancen lokacin da ya lura da yadda ta rikice lokaci guda, bai jira cewar ta ba ya sake furta, tashi ki je, idan kin ji har zuciyarki zaki iya yi min wannan alfarma, ina jiran amsar ki ne, ko da ta bakin ita antin taku ce. Allah ya yi miki albarka. Sadaf sadaf ta miƙe ta fice daga ɗakin baban, zuciyarta na mata waswasi akan abubuwan da suke zagaye ta a yanzu. Me yasa suke yawan cewa alfarma? Me yasa sai ita? Me suka gani a tattare da ita da har za su zaɓe ta? Me ya kamata ta yi ne a yanzu? Har Habu driver ya ɗauke ta ya kai ta gida, babu abin da take yi sai tufka da warwara da kuma tambayoyin da ta gaza samun amsar su. Ta zama wata so silent gaba ɗaya. Sanda Fahima ta zo ma ita da Mahmud, shi ma sake neman alfarmar yayi a wajenta, yana sake kwaɗaita mata son ta amincewa auren yayan nasu. Ta rasa da wa za ta yi shawara, tana jin idan ma ta ce za ta sako Fahima a zancen, to goyon baya za ta bata akan ta amincewa auren kawai, ba za ta duba maslahar ta ba. Sai kawai ta yanke shawarar barwa Allah komai, ta bar masa zaɓi ya zaɓa mata abin da yake alkhairi a tattare da ita. Har suka cinye hutun makarantar da aka ba su na sati 2 bayan sun kammala jarrabawa. Zara bata san matsayin da take kai ba, tana ji kullum yanda roƙon mutanen ke sake tasiri a zuciyarta. Ranar wata Laraba ne bayan ta dawo daga makaranta, ta yanke shawarar rubuta wa anti saƙon ta amince, saboda ta bata lambarta, ta ce idan ma ba za ta iya kiranta ba to ta rubuta mata ko saƙo ne. Addu'a ta yi kafin ta tura saƙon, tana kashe wayar gaba ɗayanta. Ai kuwa sai ta sake jin abin ya sake kwanciya a ranta, tana jin kamar hakan shine abin da ya cancanta da ta aikata ɗin. Lokacin da anti ta ci karo da saƙon Zara, ta yi murmushi sosai da sosai. Ta gwada kiran wayar sai ta ji wayar tata a kashe. Dariya kawai ta yi irin tasu ta manya, tana sake yaba kunyar Zara. Takanas ta taka ta je wajen mama ta sanar mata da amincewar Zara, inda ta sake kwasar kafa ta je sashen baba ta sanar masa da kyakkyawan labari. Ai kuwa ya yi murna sosai don har tukuici ya bawa anti, ya kuma ce kar wanda ya yi wa Ramadan maganar sai an ɗaura auren zai same shi da kansa ya yi masa maganar auren. Kuma insha Allahu za su haɗa bikin da na Zaituna, wato dai nan da wata 1 da sati 2. Shiri suka soma sosai, inda baba da kansa ya je ya samu kawu da zancen. Kawu ya yi murna sosai tun da ya ji da amincewar Zara. Ko da ya sake kiranta ma a gaban baban ya tambaye ta ko tana son auren, murmushi kawai ta yi ta miƙe ta fice daga ɗakin. Wannan kunyar tata ta sake burge baba, ya kuma sake jinta a cikin ransa. Bai baro gidan ba sai da ya ajiye wa kawu sadakinta, sannan suka rabu akan cewa zai je Kano nan da kwana 2 ya sanar da iyayenta. Bai kuma ɓoye baba komai akan Zara ba, tun daga abin da ya same ta na farko wanda ya silar dawowarta nan har zuwa yanzu, rasuwar mijinta da komai ma sai da ya faɗa masa. Baba ya ji daɗin haka da bai ɓoye masa ba, sai ya ji Zaran ta sake kima a idanuwansa. Abin da ya same ta kuwa kaddarar ta ce da yake da tabbacin shi ma a cikin 'ya'yansa zai iya riskar hakan, tunda ba shi ke da iko da kaddarar kowa ba, ba kuma shi ne zai kare su daga hakan ba. Kawu shi ma ya ji daɗin ganin yadda baba ya karɓi zancen, har kuma ya nuna masa hakan ba zai sa ya fasa nemar wa ɗan nasa aurenta ba. Kwana 2 kawu ya yi a Kano ya dawo cike da farin ciki, domin kuwa sanda ya je wa Abba da zancen addu'a ya yi ta fatan alkhairi. Sai dai ya buƙaci da a yi auren a nan Azaran kawai don gudun wahalar da mutane. Duk wannan bidirin da ake yi Ramadan bai sani ba kwata-kwata, ko sanda baba ya kira shi ya ce masa yana buƙatar kuɗi a wajensa, bai tambaye shi me za a yi da su ba, ya ɗauka ya bashi kawai. Wanda a cikin su ne ma ya ba da sadakin auren, aka kuma shiga haɗa lefe na gani na faɗa, kamar ɗansu bai taɓa aure ba haka suke ji. Ba ma kamar mama da dama can ta jima da dawa daga rakiyar Haira, bata san ma tana a wace duniya yanzu haka ba, balle kuma Azima. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, kamar yadda suka saka sai gashi lokaci ya zo, aka fara gudanar da biki daga ɓangaren ango Ramadan. Ɓangaren amarya kuwa ta ce babu abin da za ta yi iyaka walima, domin ita ji take yi ma kamar ba auren za ta yi ba, tunda har yanzu wanda ake maganar a kansa ma ko a ido bata sanya shi ba. Ranar Lahadi da misalin 11 na safiyar wannan rana, dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Muhammad Ramadan da Fatima Zahra, sai kuma na Zaituna da angonta Awwal. Masha Allah, ɗaurin auren ya samu jama'a sosai.
Sai kuma a lokacin ne Ramadan ke jin wai har da shi aka ɗaura wa aure. Aure da wace yarinyar kuma, wace yarinyar su baba suka ƙara cusa masa. Bai iya jayayya da iyayensa ba, bai kuma iya ƙetare umarninsu ba, shi yasa ma kotun kararsa da maganar bai yi ba. Ƙarshe ma kulle kansa ya ɗaki yana faman tufka da warwara. Wato shi yasa baba ya sanya shi yayi sabon ɗinki ko ya kuma umarce shi akan lallai ya halarci taron nan duk rintsi, ashe akwai wata a ƙasa. Da yammacin wannan ranar ne kuma da ake shirin ɗauko amarya Zara a miƙa ta gidanta da ke cikin gidan, Haira ta duro ƙasar Najeriya daga yawon shaƙatawa da ta tafi. Ta cika da ɗimbin mamakin ganin yadda aka ƙawata ɓangaren nasu. Ɗakin Ramadan an sake ƙawata shi, an sauya kayan ciki, an zuba wasu sababbi fil. Bata sake zarmewa da mamaki ba sai da ta ji ana guda ana an kawo amarya. Amarya kuma, wace amarya kuma, amaryarwa? Duk ta shiga jerawa kanta tambayoyin da bata da amsar su. Sashen baba aka fara kai Zara, yayi mata faɗa da nasiha. Sai a lokacin ne ma ta san angon na wajen, sanda ta ji baba na faɗin, Ramadan ka yi haƙuri ka gafarce mu, a karo na biyu mun sake yi wa rayuwarka katsalandan, mun sake yi maka aure. Sai dai muna fata wannan auren ya zama warwarar matsalarka. Ga amana nan ta Zara mun baka, don Allah kar ka cutar da ita, kar ka wulaƙanta ta, idan ka yi hakan tamkar muka wulaƙanta ka cutar. Ke kuma Zara, ga mijinki nan ki yi masa biyayya daidai gwargwado, ki samar masa da farin cikin da ya rasa tsawon shekaru don Allah. Ku je Allah ya sanya wa rayuwarku albarka. Ramadan ne ya fara miƙewa ya fice, yayin da anti ta riko hannun Zara suka fice daga ɓangaren, suka nufi sashen mama. Ita ma dai faɗan ta sake yi wa Zara tare da sake roƙar ta alfarma don Allah ta kula da Ramadan kafin a dangana ta da ɗakin mijinta, wanda sai a lokacin ne Haira ta kammala fahimtar komai. Ai kuwa ta cika fam ta dinga kumbura baki har sashen mama ta je ta tsiye ta. Wai da saka hannunta aka yi mata kishiya tana kallo ko duk yanda kika ɗauka Haira, ita ce amsar da mama ta bawa Hairan kawai. Ai kam ta sake cika ta dinga tsula rashin mutunci, ta kuma ci alwashin wallahi sai ta tarwatsa wannan shegen auren, don haka su zuba su gani ita da su shege kafasa. A ɓangaren Ramadan kuwa zuciyarsa a cunkushe take, ya ma rasa menene zai iya ji daɗinsa. Ba zai iya watsa wa iyayensa ƙasa a ido ba, amma da babu shakka a yau kuma a yanzu zai yanke igiyoyinsa da suke kan Zara, sai dai kash ba zai iya ba. Ba ma zai iya wulaƙanta abin da dukkan ya fito daga wajensu ba, to amma ta yaya zai iya zama da ita a saboda me? Saboda matarka ce, zuciyarsa ta bashi wannan amsar. Wani huci ya ja ya fesar yana limshe idanuwansa, da ƙyar ya iya ɗaukar ƙafafuwansa ya nufi ɓangarensa, don haɗa zuma mata kira wayarsa ta kuma gargaɗe shi akan kar ya kuskura ya bar yarinyar mutane ita kaɗai. To wai ma me yasa dole sai ya kwana tare da ita ne? Me zai yi mata? Wani siririn tsaki ya ja yana tura ƙofar falon da ta cikinsa ne zai sada ka da ɗakin nasa. A hankali ya sanya hannu yana sake tura ƙofar ɗakin da Zara ke ciki. Ƙasa-ƙasa ya yi sallama ba tare da Zaran da ke zaune saman gado ta ji ba, har ya ƙaraso tsakiyar falon ƙirjinta na dukan uku uku, cike da fargaba take kissama irin tarbar da za ta samu daga wajen wanda aka aura mata. Anya kuwa bata yi kuskure ba, ledar da ke hannunsa ya ajiye saman gadon kusa da ita. Ya miƙa hannu ya janyo filo guda ɗaya, ya ɗau bargo ɗaya daga cikin guda biyun da ke saman gadon, ya juya tare da barin ɗakin. Wani numfashi ta sauke lokacin da ta jiyo rufe ƙofar ɗakin. Hakan na alamta mata cewa ya fice gaba ɗaya daga ɗakin. Sai a sannan ne ta yafe mayafin da ke lulluɓe da ita. Idanuwanta suka sauka akan ledar da ya ajiye mata. Ta miƙa hannu ta buɗe, arba ta yi da kaza sai kuma yogurt roba biyu. Mayar da ledar ta yi ta rufe, ta soma bin ɗakin da kallo. Komai na ɗakin tsaf da shi. Kayan gadon kalar pink ne masu ratsin baki. Kafet ɗin da ke ƙasan ɗakin ma wanda ke gaban gadon shi ma pink ne da ratsin baki. Kayan sun yi mata kyau sosai. Mayafinta ta cire ta ajiye tana sake sauke ajiyar zuciya kafin ta miƙe ta shiga ban ɗaki. A ban ɗaki ma ƙare masa kallo ta yi, komai na cikinsa a tsare yake. Alwala ta ɗauro ta fito tana neman darduma haɗi da shimfiɗawa ta tayar da sallah. Raka'a biyu ta yi, sai dai ta jima a wajen tana addu'ar da neman ɗaukin Ubangiji akan ya shiga cikin al'amarinta, ya sanya soyayyarta a cikin zuciyar wanda aka aura mata, wanda yake matsayin mijinta a yanzu. Kafin ta miƙe ta sauya kayan jikinta, ta hau kan gado ta kwanta ba tare da ta ci abin da ya ajiye mata ba. A ɓangaren Ramadan kuwa, falon ya koma ya yi wa kansa shimfiɗa a saman doguwar kujera yana mai kwanciya. Baya son kwanciya da kayan jikinsa, amma baya jin zai iya komawa ɗakin a yanzu. Wata shawara ya yanke, nan ya miƙe yana mai nufar ɗakin Haira. A zaune ya tarar da ita, sai dai ga dukkan alamu waya take yi saboda ya ji magana ƙasa-ƙasa. Bai bi ta kanta ba ya ƙarasa gaban wardrobe ɗinta ya buɗe, ya san yana da kaya a ciki, shi yasa ma ya zo don ya ɗauka. Sai dai ga mamakinsa wayan ya ga wajen da yake ajiye kayan. Kallonta ya yi Da ita ma ɗin shi take kallo tana wani yatsa na fuska. Ina kika kai min kayana? A wulakance ta soma mayar masa da magana. Na kai wajen mama. Me yasa to? Saboda nan ne wajen da suka fi dacewa da kayan su zauna. Kwafa yayi ba tare da ya tanka mata ba, ya ja kafafuwansa ya fice daga ɗakin. Ita ma kwafar ta yi tana faɗin, wallahi duk sai na yi maganin ku. Yana fita ya da haƙarƙarinsa ya kwanta, sai dai ya gaza rintse idanuwan nasa domin san bai saba ba. Hasali ma ya riga da ya sabarwa kansa yin wanka da daddare kafin ya kwanta bacci. To gashi yanzu bai yi wankan ba, sannan kuma bai sauya kayan jikinsa ba. Ina ba zai iya ba. Miƙewa yayi ya soma tattakawa a hankali cike da nutsuwa ya koma ɗakin nasa. Sanda ya shiga idan ta biyu don har lokacin bacci bai ɗauke ta ba, amma sai ta yi lif abinta kamar wata mai bacci. Da yake ga abin da ya kawo shi, shi yasa ma bai tsaya bin ba a san ta yi bacci ko idan ta biyu ba. Duk da ma dai yana kyautata zaton ta yi bacci. Banɗaki ya shiga ya soma gabatar da abin da ya kawo shi. Har ya tuɓe kayansa ya tuna gwara ya ɗauki kayan idan ya yi wanka sai ya zara kayansa a cikin banɗaki. Sai kawai ya janyo towel ya ɗaura a ƙugunsa ya fito. A san da ya fito lokacin Zara ta miƙe zaune don ta manta bata yi addu'ar kwanciya bacci ba. Ko da yake bata san me za ta kira hakan ba, mantuwa ko ba mantuwa ba. Ita dai tun da ya shigo ɗakin take jin ta a hargitse, hakan ne ya haifar mata da rashin tsayawa ta yi addu'ar, sai kawai ta ji ta zame ta kwanta tana lulluɓa. Shine a yanzu da ta ga ya shiga ban ɗaki ta yi hanzarin tashi don ta yi addu'ar ta koma ta kwanta, sai kuma aka samu akasi ya fito. Da sauri ta rintse idanuwanta ganin yadda ya fito. Ga murɗaɗɗiyar surarsa da ta bayyana a cikin idanuwanta. Bata ma san sanda ta koma da sauri ta kwanta ba tana jan bargo. Ba wai namiji ne babu kaya bata taɓa gani ba, tunda dai ta yi aure kuma ta rayu da Haisam. Kawai dai yanayin ƙirar tasa ce ta sa ta ji wani iri tun daga yatsun kafafuwarta har zuwa tsakiyar kanta. Take kuma ta ji wani bargon kunyar ganinsa a haka ya lulluɓe ta. Jin motsi daga bayansa ya saka shi waiwayawa, idanunsa suka hango ta tana sake cikuikuye bargon da ta rufe da shi. Siririn tsaki ya ja yana taune leɓen ƙasan bakinsa, kayan ya ɗauka ya koma ban ɗaki. A sannan ne ita kuma ta sauke wata doguwar ajiyar zuciya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.